Jam'iyyar APC ta shiga wani taro da gwamnoninta zaɓaɓɓu kan magana da tafi kowace girma da kuma rashin sanin tabbas, wato batun maganar shugabancin majalisar wakilan ƙasar nan guda biyu da ake tattaɓirza tsakanin ɓangaren gwamnati da kuma na waɗanda suke ganin an yi musu karan tsaye. Biyo bayan tashin farashin man fetur a ƙasar nan da ya fara canza salon sufuri, masana tattalin arziki sun ce babu abin da yake mayar da ƙasar nan baya, illa rashin dogon nazari kan kowane irin tsari da ake son aiwatarwa. Kawai da an gano daga wata ƙasa sai a maka wa mutane shi ba tare da shiri ba. Mabiya jam'iyyar hamayya ta PDP sun ce a baya sun yi tunanin sassauta hamayya ga sabuwar gwamnati zuwa ɗan wani lokaci, amma yanzu wani dalili ya sa dole sun koma ruwa a matsayin sauke nan. Mai sauraron mu, Assalamu alaikum. Muhammad Aminu Umar Shaja nake maka sallama ta cikin wannan shiri na Baki Kan Yanka Wuya da ke baiwa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su, kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasar nan sashi na 39 ya ba su dama. Kwamitin gudanarwar jam'iyyar APC na ƙasa da gwamnonin jam'iyyar sun shiga wani taron gaggawa kan batun shugabancin majalisar dattawa da na wakilai da ke ƙasa yana dabo tsakanin 'ya'yan jam'iyyar da ke zaurukan majalisun. Wannan dai ya biyo bayan zafin da ta ɗauka tun bayan sanarwar da jam'iyyar APC da shugaban ƙasa suka fitar na ayyana waɗanda suke ganin za su zamo sabbin shugabannin majalisar da kuma mataimaka, matakin da ya tunzura wasu suke neman yin bore. A majalisar dattawa, gurin da jam'iyyar APC ke da rinjaye cikin mambobi 109 da ake da su a zauren majalisar dai, ta fi tsami tsakanin Sanata Godswill Akpabio da kuma tsohon gwamnan jihar Zamfara Abdulaziz Yari, yayin da a majalisar wakilai kuma mai mambobi 360 ake fafatawa tsakanin Tajuddin Abbas da kuma mataimakin shugaban majalisar wakilan na yanzu, Honorable Ahmad Idris Wase. Bayan bikin rantsuwa ga shugaban ƙasa, abu na gaba mai zafi da kuma ɗaukar hankali shine batun kafa wannan shugabanci na majalisar, wadda ke zaman ta biyu da kundin tsarin mulkin ƙasa ya baiwa ƙarfin faɗa a ji, wadda damar da take da ita tana iya kiran hatta shugaban ƙasa ya gurfana a gabanta idan wani baƙon lamari ya taso. Halin rashin tabbas na kasantuwar cikar mafarkin da jagoran jam'iyyar APC ke da shi ya taimaka wajen buƙatar irin wannan ganawa ta musamman, ko dai a samu layar wannan fata ta yi kyan rufe. Wannan da ya zo ne bayan nasarar da ta samu a wancan zaɓe da jam'iyyun hamayyar da ba su gamsu da nasarar ba, ke neman kotun saurarar ƙorafin zaɓe ta karɓe wannan nasarar da Tinubu ya samu, a kuma ayyana ɗaya daga ciki. To sai dai jam'iyyar PDP ga dukkanin alamu wancan zaɓe na neman barin bayanta da ƙura. Kamar yadda a matakin farko yanzu haka jam'iyyar tana hannun shugabancin riko ne, sakamakon matakin dakatar da zababben shugabanta Sanata Iyorchia Ayu da kotu ta yi, bisa roƙon wasu mabiya jam'iyyar a can baya. Ko da a yanzu ma dai da jam'iyyar ke fuskantar hamayyar shekaru 4 kafin babban zaɓe, an jiyo kwamitin gudanarwar tana bayyana tsohon gwamnan jihar Rivers a matsayin wanda ba ɗan jam'iyyar ba, idan an yi duba da irin ɗabi'un da ya nuna kafin da kuma yayin kammala zaɓe har ma bayansa a wannan shekara ta 2023. Mamba a kwamitin Mr. Timothy Osadoro ya ce jam'iyyar PDP ta ɗauki matakin yi wa Nyesom Wike da huwar ruwan sanyi ne ta hanyar yi masa shamaki da duk wani abu da ya shafi jam'iyyar tun lokacin da suka tada ƙayar baya gwamnoni biyar kafin wancan zaɓe da suka sha ƙasa. Haka kuma ya ƙara cewa duk wanda Wike zai faɗa masa gaskiyar magana shine ba ɗan jam'iyya ba ne a halin yanzu, don kuwa ba ta da wata alaƙa ta da shi. An shiga takun saƙa da gwamnan ne kwanaki kaɗan bayan kammala zaɓen fitar da gwani, inda bayan yayi na biyu Atiku Abubakar ya ƙi amincewa da ɗaukarsa a matsayin mataimaki, buƙatar da wasu daga cikin mambobi da 'yan kwamitin da jam'iyyar ta kafa ta miƙa masa wannan buƙata. To wannan kenan. Yanzu kuwa sai mu leƙa batun matsalar man fetur wadda a halin yanzu ta fi kowace ciwa 'yan Najeriya tuwo a ƙwarya. Sakamakon komawar litar man fetur naira 540, wasu ma 750, a wasu yankunan kuma suke sayarwa kan kuɗin da bai gaza naira 500 ba. Wannan dalili ya sa hatta harkokin sufuri sun fara canzawa ta yadda gurin da ake biyan naira 1,000 a motar haya yanzu ake maganar ya koma kuɗin da bai gaza naira 2,000 zuwa 2,500 ba, wadda hakan ke zama babbar barazana ga harkokin sufuri, yayin da shi kansa kayan amfanin yau da kullum ke fuskantar barazanar ƙarin kuɗi.
Wannan ɗumamar yanayin hali ne yasu yanzu haka ya tilastawa ita ma ƙungiyar ƙwadago ta matsa lamba, hatta kai ga sun shiga taro da wakilan gwamnatin tarayya a ƙoƙarin nemo bakin wannan zare da ya ci kurkuɗe. To sai ne ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar APC suka bayyana goyon bayan su ga wannan ƙudiri na shugaban ƙasa duk da wannan zafin yanayi da ake ciki. Don kuwa kamar yadda suka ce tuni shugaban ƙasar bai rufe ba a yaƙin neman zaɓensa ya fayyace haka. Kamar yadda wada ya yi wa PDP takara Alhaji Atiku Abubakar shi ma bai rufe ba. Haka shi ma Peter Obi na Labour Party bai rufe ba wajen janye wannan tallafi. A cewar sabon shugaban ƙungiyar kuma gwamnan jihar Imo ya ce muna tare da wannan kudiri na shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu da kuma jam'iyyar APC, har ma ya ƙara da cewa ko da kafin saukar tsohon shugaban ƙasa Buhari ya tabbatar mana da wannan abu ba zai ci gaba ba. Kwada shi ma shugaban jam'iyyar APC Sanata Abdullahi Adamu mai lakabin Maye bayan ya gana da waɗannan gwamnoni ya ce babu shakka ƙasar nan ta ɗauki ɗumi bisa wannan mataki, don haka gwamnonin su suka fi kusa da jama'a su san yadda za su bi da mutane a wannan yanayi. To sai dai ga masu magana da muryar talaka suna ganin dama fa wannan ƙuduri jama'a ne kawai suka manta. Amma yana cikin manufofin mutanen da suka yi takarar shugaban ƙasa a wannan zaɓe. Wanda yake sun ce shi dama mai zaɓe shine babban wanda ya yi wa kansa laifi, sakamakon rashin tantancewa ya kamata su zaɓa.
Talaka yana ganin cewa to kuma ya ga wani hatsarin ciwon da ake ciki yanzu ya fi na baya. Amma abin da muke kamata mu sani fa shine cewa kamar da muka faɗa a baya ne, dama fa duk wanda suka yi takarar shugaban ƙasar nan har wanda ya ci ya ce in ya ci shugaban ƙasa za su cire wannan tallafin man fetur ɗin nan, to gashi an cire shi. Amma babban abin damuwar shine kan cewa yanzu yanayin da talaka ya samu kansa kamar bai shirya ba, wanda ya kamata tun a baya mu shirya cewa wannan ranar za ta zo mana. Abu na biyu kuma ya kamata a ce ko daudu wanda ya isa ya tambayi su wani shugabannin cewa to in aka cire tallafin nan meye ne za aka kawo makomar da talaka ba zai ci azabar kamar da ya samu kansa a cikin na wannan kwana biyun ba. Abubuwan da ba a yi ba su suka haifar wanda ita kanta gwamnatin yanzu ba za ta iya ce maka za ta iya warwarewa yanayin da aka shiga ba a cikin kankanin lokaci ba. Duk da kasancewar muka nazarci cewa shi shugaba Muhammadu Buhari a baya din shi ma da ya ƙoƙarin ya cire kasa cirewa, ya sha faɗa cewa ala akalla da ya kamata ce in za a cire wannan tallafin to akwai wani abu da a ce 'yan ƙasar kuma zai mai madadinsa. To duk abin da ake na gwamnati muna kallo dai ba sa aiki. Shi ma an ce za a ba da 5,000 5,000 ga 'yan ƙasa don rage raɗin talauci, to mutane nawa suka samu wannan 5,000 5,000 ɗin? Wasu 20,000 suwa suka samu wannan abun? To in ka duba kan cewa ya kamata mu fuskanci gaskiya, mu fuskanci zahiri.
Wace gaskiyar shi kuma da yake magana ne a wannan gabar da ake ganin jama'a sun shiga rudani an ma rasa tudun dafawa?
Abin da ya kamata a ce an hau an bi na doron gaskiya, ya kamata a ce hukumomi su yadda kan cewa rasa tsadar man fetur ko wahalar man fetur a Najeriya gazawar shugabanci ne. To ya kamata a ce kafin an kai wannan matsayin akalla girman tattalin arzikin Najeriya ya kai a ce ana tace wannan man fetur din a ƙasa, ana samun sa a ƙasa har ana fidda shi ma waje, watakila a samu sauƙin sa ba za mu sha wahalar da muke ciki a yanzu ba. Amma an ka duba kan cewa an shekara nawa an ce Dangote ya gina refinery ana jira a yi, an kaddamar da ita, shin an so mu tace ma a wannan ƙasar? Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya shafe shekara 8 ya yi alƙawarin sa shine zai gyara matatun man fetur, amma har yayi ya sauka a yau ba a so mu tace man fetur a Najeriya ba. Hatta banda makudan kuɗaɗen da suka tafi suka hallaka a wannan matatun da aka ce za a gyara, sai yau gashi ya sauka ba a gyara wannan matatun man fetur din ba. Shi ma kansa shin zaton da ake yi cewa wannan gwamnati in ta hau ita ma za ta iya yin gyaran ko ba za ta iya ba? Abin da zai ba mutane mamaki shine kan cewa duk surutun da ake ta yi na rufanar Dangote fa abin da aka ce ya kashe bai wuce tiriliyan 3 ba. Mu kuma an ce an kashe kimanin tiriliyan 5 a ba da tallafin man fetur a shekara 6, a wata 6. To mu duba makan cewa wani abu ne wanda yake gazawar shugabanci ta yawa a Najeriya, kuma ba laifin shugabanni ba ne, ni ba na kallon laifin su, laifin mu ne mu da muke kai su wannan matsayin, ba ma tantancewa ya za mu kai su, ba ma tantancewa alƙawuran da suka mana, ba ma iya bibiya, ba mu da ƙarfin da muke bibiyar cewa an yi mana adalci. Saboda haka ba abin da muka iya face mu yi kuka mu koma gefe.
Taruwar irin waɗannan matsaloli da ƙasar ke fuskanta ta sanya wasu da dama cikin al'umma na masu zargin cewa tuggun turawan yamma ne ke tasiri wajen rashin abubuwan more rayuwa mai tarin yawa da rashin gyara matatun mai don kawai kar ƙasashe masu tasowa su taɓo inda suke. Dr. Bello Abba masanin tattalin arziki ne daga jami'ar tarayya da ke Dutse yana da ra'ayin cewa ko da irin wancan tunani yana tasiri, to kuwa akwai rashin dacewa da jajirtattun shugabanni Da za su tsaya haikan ko ana ha maza ha mata sai tattalin arzikin ƙasar ya bunƙasa domin al'ummar ƙasar su ji daɗi.
To wannan ɗin ma zai iya yiwuwa yana da ƙanshin gaskiya, saboda zama ake na jari hujja, kuma wannan zamanin da ake cewa globalization, kirarinsa shine ka tabbatar cewa makwabcinka ya zama almajirinka, shine da Turanci ake cewa "beggar thy neighbor", make sure your neighbor becomes your beggar. Shi sa zaka ga manyan ƙasashe kamar Amurka, makwabtansu Mexico a cikin talauci suke, saboda babu tausayi a cikin harka ta jari hujja. Saboda haka idan suka samu dama da kamfanoninsu za su kafa a ƙasashenmu, namu kuma su mutu, za su yi. Ya danganta ga irin shugabannin da aka samu waɗanda suka jajirce akan lallai su suna da kishin ƙasa da kuma kawo ci gaban ƙasarsu. In za ka yi wannan, ba za su hana ka ba, amma za su iya baka duk abin da kake so na daɗin rayuwa, da kuma in ka saci kuɗi ka je ƙasarsu ka ajiye, za su baka kariya da sauransu. Duk wannan ya taimaka wajen ruguza tattalin arzikin ba Najeriya kaɗai ba, ƙasashen Afirka da yawa.
Idan na fahimta, akwai ƙarancin tsayawa ko jajircewa ga su jagorori da ya kamata a ce sun yi wajen assasa shi kansa ɗan bar tattalin arzikin Najeriya kenan.
E, ƙwarai da gaske. Kuma inda zaka tabbatar cewa akwai jirwaye mai kaman wanka, in ka lura a wancan siyasa, 'yan takarkarin kowanne sai ya je Chatham House a London, wata matattara a London, ya je ya yi jawabin dalilin da zai tsaya takara da sauransu. To kaga ai wannan zauren hira ne, ta yiwu akwai mitin ɗin da ake yi kafin wannan, wanda za tura za su tambaye shi kila menene riban mu in mun zaɓe ka, menene ribar kamfanonin mu da masu, musamman ma da aka samu matsalar tattalin arziki a duniya. Saboda haka kowa inda zai samu riba yake nema, ƙasashen da za su buɗawa ma'aikatansu da kamfanoninsu su zo don su samu riba.
Ganin kusan tsare-tsare da su gwamnatoci ke fitowa a Najeriya, mafi yawa wanda ya shafi tattalin arziki kan yi tsauri da ƙarasa jama'a cikin yanayi. Idan mun kalli batun canja fasalin kuɗin ƙasar nan da kuma shi kansa wannan batu na tallafin man fetur da ake ta kwan gaba kan baya da makamantansu, suna sanya 'yan ƙasar cikin wani yanayi ko garari. Kamar me yake kawo hakan ne?
To a ra'ayina galibin abin da yake kawo haka, idan sun samu ƙuduri daga ƙasar waje na tattalin arziki, in an zo ba a tattauna shi a duba shi yanda zai kawo mana ci gaba, ya dace da yanayin da muke ciki. Sai ka ɗauko abin da wata ƙasa ta yi ko wasu ƙasashe suka yi, ka ce tilas shi za ka yi a ƙasarka. To kuma ba a yin bincike, ba a yin nazari, ba a yin hasashe a ga wani alfanu wannan abin zai haifar a ƙaramin zango da kuma dogon zamani a ƙasarmu. To wannan galibi shine abin da yake jawo matsalolin da muke fuskanta. Kamar na wannan subsidy din, ba ka la'akari da cewa galibin Najeriya talakawa ne, sannan fetur shine rayuwarsu gaba ɗaya, shine safari, shine kawo abinci, shine farashin abinci, shine farashin makaranta, shine farashin komai na rayuwarsu. So da haka da ka taba shi, dole rayuwarsu ka taba.
Dr. Bello Abba kenan, masanin kimiyyar tattalin arziki daga Jami'ar Tarayya da ke Dutse. Mu yau ga 'yan siyasa, musamman masu hamayya, da a yau kuma muka jiyo dattijo ƙyauren Gabas Alhaji Ibrahim Shehu na mai cewa ai dama sun san arina, amma dai yanzu lokacin fara maganar su yayi bayan ɗan hutun da suka je, tunda taliya da atamfar zaɓe tarihinsu ya fara gushewa, sauran sakamako ake karɓa.
Taliya da 'yan kuɗi 2,000 ne ko 1,000 ne da atamfa, gashi nan. To taliya na an cinye ta, kuma atamfan nan ma ta so mu koɗewa. Kuma abubuwan da muke cewa mu taka musu nesa, kowa ya so mu ji a jikinsa. Dama Buhari ya ce jiki magayi, kowa zai ji a jikinsa. To gashi nan mun fara ji tun daga yanzu, ba a je ko ina ba, ko sati ɗaya ba ba.
Me APC ta yi ne har kai ta wannan magana?
To gashi nan abubuwa ga su nan iri iri sun soma zuwa. Ma farko ma dai gashi nan yanzu shi Tinubu ya ce ya janye tallafin man fetur ma a taƙaice. Gashi nan abubuwa sun fara tasowa a yau ɗin nan, kwana 2 da rantsuwar da shi, gashi nan kowa so mu ji a jikinsa. Yanzu man fetur ɗin nan ya zama jidali.
Amma ai ba shi ya ƙara kuɗin ba, magana ya cewa ya janye ko kuma maganarsa ta zo ƙarshe, kuma ba ka ganin al'ummar ƙasar ne su da kansu suke wa kansu hukunci?
To shi ɗan kurma da ya abubuwansa ya rufe, shi kuma Tinubu ya zo ya buɗe, ai gashi nan abubuwan sun fara Ga su nan kuma irin wannan su tallafin man fetur nan su menene, ba tsaro ƙasa, masifu ga ta nan, yunwa tiya ga ta nan da irin iri iri, haraji ga menene, ga waye ga waye, ga su nan.
isa. Me ya rufe ya kuma buɗe?
To kuma kowa zai ji a jikinsa, gaskiya ne.
Amma wasu fana ganin ko da kuɗin kuka hau ba lallai a ce ku iya maganin wasu matsalolin da kuke lissafi ba a ƙaramin lokaci.
Ai Turakin Adama, Wazirin Adama mutum ne na gari mai ilimi, ɗan kasuwa, ya san ciwon talaka. Haka shi ma san Turaki ɗin nan ya san ciwon talaka.
Su wanda suka hau ba su san ciwon talaka ba?
Ba su sani ba. Gashi nan irin masifar ta so mu hawa kan talakan yanzu, abubuwa gashi nan sun so mu dagulewa tun daga yanzu, ba a nisa kwana ɗaya biyu gashi nan abubuwa sun so mu dagulewa, kowa zai ji a jikinsa.
Amma fa komai na iya canjawa, lura da yadda magana ake ta kwana ɗaya ko biyu kuka zo kuke wani maganar.
Ai juma'a da za ta yi kyau tun daga Laraba ake ganin ta. Gashi nan kai tun daga ma Talata an so mu ganin abubuwa. Gashi nan ba inda aka ce ba a ce Talata da Laraba har abun ya so mu isa talaka. Yanzu kowa ya so mu ji a jikinsa. Mu dama ai dai mu addu'a Allah Ubangiji ya saya ya mana wannan mulkin, ya cusa musu adalci, su yi abin da ba sa so.
Me ba sa so? Me ba sa so wai su yi abin da ba sa so?
Abin kirki, talaka ya ji daɗi.
Shi ne ba sa so?
Ba sa so. Duk ɗan APC ba san talaka ya ji daɗi a ƙasar nan.
Alhaji Ibrahim Shehu Ƙyauren Gabas kenan daga jam'iyyar PDP. Mu daga fagen siyasar jihar Jigawa, jihar da ta yi sabon ango fil sakamakon lashe zaɓen kujerar gwamna a cikin watan 3 na wannan shekara ta 2023. Ko da yake masu hamayya sun ce a baya sun yi tunanin su sassauta hamayya ga sabuwar gwamnati zuwa ɗan wani lokaci, amma wasu dalilai sun sa sun canja tunani kan waccan matsaya.
Ya kamata a gaggauta duba wannan al'amari, ko kuma mu a matsayinmu na 'yan adawa masu bibiyar haƙƙin al'ummar jihar Jigawa da Najeriya mu ɗau mataki akan wannan abin. Bai kamata a ce daga rantsar da shugaban ƙasa talaka ya faɗa cikin yanayi, talaka ya faɗa cikin ƙaƙa na kayi, mai girma shugaban ƙasa da kai da makarraban gwamnatin ka kuna kallo ba. Kuma idan ka dawo jihar Jigawa, muna miƙa tambaya ga tsohuwar gwamnatin jihar Jigawa da sabuwa wacce aka rantsar kwanan nan. Abin da muke tambaya shine, na farko ya kamata ɗan Jigawa ya sani lokacin da mai girma tsohon gwamna ya zo ya ɗauko kalkuleta ya sa ta a jihar Jigawa, ya matse ma'aikata da ita, ya matse 'yan kasuwa da ita, ya matse 'yan siyasar jihar Jigawa. Amma abin da muka ke tunani shine, ko kuma a muke so mu ji, daga wannan lokacin zuwa yanzu nawa ya samar wa jihar Jigawa, nawa 'yan Jigawa suka amfana, nawa ne benefitin din wannan matsa mutanen da aka yi a Jigawa. Maganar ita ce, karfa kamanta tun da aka rantsar da Dan Modi, Dan Modi bai zo ya ce ga nawa aka bar masa a Jigawa ba, bai zo ya ce bashin nawa aka bar masa ba. Dan haka muka ce a canza, saboda kowa dan Jigawa ya san wace irin gwamnatin ake a Jigawa. Amma yanzu abin da lissafi ya nuna shine, wannan abin ya nuna cewa dan Jigawa dai ta tafiya a haka, ba zai san irin mulkin da ake masa ba, ba zai san abin da ake ba.
Aka yi 'yan Jigawan za a yi musu waɗansu ayyuka
Abin da muke so mu gaya muku shine, mu mun san cewa Jigawa akwai kuɗi, domin Badar shine dan gatan Buhari, shine kullum yake bugar ƙirji yake cewa shi na Buhari ne, kuma kullum ana kawo wa Jigawa hakkinta, duk abin da ya kamata a bawa Jigawa ana bata. Amma abin mamakin shine har yanzu ba mu san da ya sauka nawa ya samar wa Jigawa dalilin kalkuleta ba, ba mu san nawa ya samar wa Jigawa. Gwamnati an riga an gama. Ina mai tabbatar maka da muna tunanin cewa Dan Moɗi ba za mu adawa da shi sosai ba, saboda muna ganin cewa Dan Moɗi malami ne, Dan Moɗi zai ɗauki shawara, Dan Moɗi zai yi abin da ya kamata. Amma tun daga yanzu ya fara nuna, karfa kamanta, makamai yaki yake jiran umarnin tsohuwar gwamnati. Kaga ya nuna wa Jigawa cewa, kuma kar ka manta akwai mutum uku a Jigawa wa'annan idan Dan Moɗi bai taka su ba, ina mai tabbatar maka gwamnatinsa ba za ta yi daɗi ba.
Yahaya Harka na jam'iyyar PDP kenan. To sai ga mabiya jam'iyyar APC irin su tsohon kansila Honorable Olikatangana mai cewa shi ma ya je hutu ne amma yanzu ya dawo saboda waɗansu dalilai da suke da alaƙa da batun rantsuwar da gwamnan su ya yi da kuma abubuwan da za su iya biyo baya.
Na ɗan tafi hutun rabin lokaci sakamakon jira muke dama wannan ranar ta zo, ranar da za mu yi jama'ar jihar Jigawa godiya kuma yi musu murna, tunda abin da suka zaɓa an tabbatar da shi shine Malam Umar Namadi Dan Modi ya zama gwamnan jihar Jigawa. Saboda abin da mutane suke ya ɗaya da suke faɗar son zuciyarsu akan Malam Umar Namadi, yanzu ne za su san waye Malam Umar Namadi.
Me ake cewa daɗin?
Da ai zaka ji mutane suna maganar Malam Umar Namadi mutum ne wanda ba su san shi ba, suke duk laifin da kake nema a duniya kana nema akan Malam Umar Namadi, amma har yanzu an rasa. To neman mafaka suke gun da za su fake, to kuma ba su samu ba akan agun Malam Umar Namadi.
Ban gane abin da kake faɗa, ko in ce wani fa zai gane abin da kake nufi ba.
Mu abin da muke so mu gaya musu, Malam sarkin aiki Malam jagoran talaka, malam duk wani mutum da yake tunanin cewa shine gwamnati ya kafa gwamnatin Malam Umar Namadi Dan Modi, kwanda ya koma ya canja wa kansa fasali. Talakawa yaro a baya ma in yana inya kukan Dan Modi yake kira. Sunan Dan Modi shine a zuciyarsa, saboda Dan Modi in ka zaɓin Allah ne, Allah ya ka ba Allah nan domin jihar Jigawa tana buƙatar jajirtattu irin wa'annan mutane.
Amma kar wani ce ko yana nema ku wuce makaɗi da rawa, da jira kuka yi dan wani lokaci ku ga kamun ludayin gwamnatin ta sako.
To ai hali zanen dutse, in ka duk baka manta Malam Aminu, mutumin nan ba shi da abokin rigima, ba shi da abokin cece kuce, shi kuma ba za ka je gaya ma abin da ba daidai ba. Duk abin da zai aiwatar in dai akan layin gaskiya ke zai gaya maka.
Kuma ba gaba ce ta nema ba hakan take faruwa a baya.
To ai tun kafin ya zama wannan ai ya riƙe deputy gwamna, ya riƙe kwamishina. In ka taba samun sa da wannan laifin da an same da an soke shi da shi. Ni abin da yake gaya wa al'umma masu zazzali, masu karambani, masu cewa su za su tsara, to su manta fa, kar fa su manta fa gwamnatin jihar Jigawa irin wannan.
Akwai waɗannan mutanen kenan.
A tunan nan ina gaya maka, ni yanzu ina ba so ma in gaya, ina neman agaji a gurin al'umma. Ina da kwari a bayan gidana wanda kainuwa ta zo ta cika gurin, amma akwai kada a ciki. Dan haka nake gaya wa al'umma zo su taimaka min, domin kadan nan tana nema ta cinye wannan dabbobin da nake suke kiwo a bakin ruwan nan, saboda idan ba a ne wannan kainuwar ba to akwai matsala a ciki fa. Sannan magana ke ma mai girma gwamna, ka kula ka gane wannan tsarin fa da aka ba, wallahi kargon da ya rage a cikin wannan burtalin akwai rina a ciki, ka kula da shi, saboda in ba haka ba duk wani ka tura To ina gaya maka akwai ran da mu zo mu fara kiran suna ɗayan bayan ɗaya duk mutanen da ba su taimaki gwamnatin jihar Jigawa kuma ba su taimaka wa al'ummar jihar Jigawa, saboda in ka duba yanayin zaɓe da aka zo an yi mukamai da dama, wani ma idan ka je karamar kuma sai in ka faɗi sunansa ma ba a san shi ba.
wannan fa duk kurmin baki kake ta jihar.
To abin da muke buƙata, Malam Umar ya zo da tsari ne wanda zai duba mutumin da ya bauta siyasa, wanda zai taimaki 'yan siyasa domin a gina gwamnatin jam'iyyar APC, mutane su san cewa sun yi zaɓe akan dahi.
A madadin dukkanin abokan aiki Basiru Ibrahim Garo, Nura Garba, Sani Shafi'u Katanga da kuma injiniya Salim Suleiman Kafin Fulani. Sani da na gabatar Muhammad Aminu Umar Shuwajo nake cewa mu haɗu ta cikin wani shirin na Baki Kan Yanka Wuya. Daga nan gidan rediyon Freedom, muryar jama'a.